Ta wannan mako ta ginu ƙarƙashin aya ta 119 a cikin Suratul Tauba, daga cikin gurare guda 89 a cikin Alƙur'ani, inda Allah Ta'ala ya kira masu imani, ya ba su umarnin su yi wani abu ko ya ba su umarnin su bar wani abu. Ita wannan aya ta 119 a cikin Suratul Tauba, Allah Ta'ala ya ce, Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Allah Ta'ala ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, ya man amantum billahi rabban wa bi Muhammadin nabiyan wa bil Islami dinan, ya ku waɗanda kuka gamsu, kuka yadda, kuka amince babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah Ta'ala shi kaɗai. Ya ku wanda kuka yadda kuka amince Musulunci shine addinin Allah, babu wani addini karɓaɓɓe a wajen Allah sai Musulunci. Ya ku waɗanda kuka yadda kuka amince Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, manzon Allah ne, wanda Allah Ta'ala ya aiko shi da Musulunci. Duk wanda ya bi shi ya tsira duniya da lahira, wanda ya saba masa ya taɓe duniya da lahira. Arzikinmu na duniya da lahira yana ƙarƙashin biyayyenmu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a fili da ɓoye. Haka taɓewa a duniya da lahira ta tabbata ga wanda ya kauce koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a duniyarsa da lahirarsa. Yace, ya ku masu imani, ittaqullah, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye Allah. In Allah ya ce ku yi, ku tashi ku yi. Idan Allah ya ce ku bari, ku bari. Idan Allah ya muku ni'ima, ku yi godiya. Idan Allah ya jarabce ku, ku yi haƙuri. Idan kun aikata saƙo da laifi, ku yi nadama, ku yi istighfari, ku tuba zuwa ga Allah. Tare da haka Allah ya ce, wa kunu ma'as sadiqin, ku kasance tare da masu gaskiya. Sai a cikin Suratul Ma'ida Allah Ta'ala ya faɗa amfanin da gaskiya za ta wa mutum a duniya da kuma amfanin da gaskiya za ta yi masa a lahira. Qala Allahu, bayan alkiyama ta tayi, sai Allah ya ce, haza yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum. A wannan rana ta alkiyama, bayan an tashi, Allah Ta'ala ya ce yau ne masu gaskiya gaskiyarsu za ta amfane su. Aljanna ta tabbata a gare su, wanda ƙoramu suke gudana ƙarƙashinta, za su dawwama a cikinta har abadan abada. Allah ya yarda da su, sun yarda da Allah. Wannan shine rabo mai girma. Kuma hadisi wanda Imam Bukhari rawaito mai lamba ta 694 da Muslim mai lamba ta 2607. Wannan hadisi ya zo daga Abdullahi ɗan Mas'ud. Allah ya ƙara masa yarda, ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, hakika gaskiya tana shiryawa zuwa ga samun nagarta, ita kuma nagarta tana shiryar da mutum zuwa ga aljanna. Mutum ba zai gushe ba yana gaskiya har sai Allah ya rubuta shi cikin masu gaskiya. Kuma na ja kunnen ku, ku nisanci ƙarya, domin ƙarya tana kai mutum zuwa ga fajirci, fajirci kuma yana shiryar da mutum zuwa ga wuta. Mutum ba zai gushe ba yana ƙarya sai a rubuta shi wajen Allah cikin maƙaryata. Lokacin da aka yi wa Sayyidina Abubakar mubaya'a a matsayin khalifa na musulmi, a cikin huɗubar da yau musulmi yake cewa, as-sidqu amanatu, gaskiya amana ce, wal kadhibu khiyana, ƙarya kuma ha'inci ne da zamba. Haka nan Fudailu bin Iyad yana cewa babu wata tsoka da Allah ya fi so kamar harshe mai gaskiya. Haka babu wata tsoka da Allah ya ƙi a jikin mutum kamar harshe maƙaryaci. Suna cewa daga cikin Darajar gaskiya shine ma'abocin gaskiya yakan yi gaskiya ko da akan maƙiyinsa ne. Fa'idodin da gaskiya suke jawo ɗan adam: zai samu ingantacciyar aƙida, sannan zai zamo mai sadaukarwa wajen taimakon addini, kuma zai samu soyayyar nagartattun bayi da abota da masu gaskiya, kuma zai samu tabbatuwa akan addini, kuma zai nisanci gurare da ake yin zargin wanda aka gan shi a gurin, kuma zai zo mai cikawa da alkawari. Akwai abubuwa guda shida da suke taimakawa mutum ya zamo cikin masu gaskiya. Na farko, duk inda kake ka san Allah yana ganinka, yana tare da kai, kuma ya san abin da kake aikatawa ko a ɓoye kai ko a fili. Na biyu, jin kunya. Wanda yake da jin kunya to zai yi tsoron a gano cewa ya yi ƙarya. Sannan na uku, zama da mutane nagari wanda ba su da munanan ɗabi'u yana wa mutum tasiri ya koyi ɗabi'a ta gaskiya. Sannan yaɗa ɗabi'u na gaskiya a tsakanin iyali, a karantar da yara amfanin gaskiya da amfaninta da alkhairinta da darajar da take jawo mutum a rayuwarsa. Sannan yawan addu'a cewa Allah ta'ala ya sa harsunanmu da ayyukanmu su zamo masu gaskiya. Sannan sanin irin narkon azaba da Allah ya tanada wa maƙaryata da kuma azabar da Allah ya masu kiran ƙarya. Daga cikin kyakkyawan misali shi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya fi kowa gaskiya da nagarta, ya fi kowa cikan ilimi da aiki da imani da sakankancewa. Tun kafin Allah ta'ala ya bayyana annabtarsa ga mutanen Makka, sun masa shaida mai gaskiya ne. Babu ko mutum ɗaya da ya rayu a Makka wanda suka taɓa hulɗa ko ya samu labari game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda bai masa shaida da cewa amintacce ba ne mai gaskiya. Yasa lokacin da sarkin Rum ya tambayi Aba Sufyan akan wasu tambayoyi da ya masa masu tarin yawa game da sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daga ciki ya tambaye shi ya ce, kun kasance kuna tuhumarsa da ƙarya tun kafin ya faɗi abin da ya zo muku da shi na annabta? Ya ce a'a. Sai Hirakal yake cewa, to aiko ba zai ƙi yi wa mutane ƙarya ya je wa Allah ba. Haka nan mun ga Ka'ab bin Malik, ɗaya daga cikin manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da bai samu dama zuwa yaƙin Taboka ba, ba kuma wani dalili da ya hana shi zuwa mai ƙarfi. Yace lokacin da na ji labari manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo, sai damuwa ta halarto mu da dinga tintintinin yaya zan yi in kare kaina, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi yaƙi, ni ina gida a zaune babu dalili. Dan manzon Allah ya tambaye ni, me yasa ni manzon Allah na fita yaƙi, kai ka zauna a gida? Yace to me zan ce masa? Don haka sai ne ta tunani, me zan faɗa masa wanda zan fita daga fushin da zai da ni gobe? Na nemi shawara daga dukkan wani ma'abocin ra'ayi daga cikin iyalina, sai aka ce mun ai ga ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har ya shigo gari. Yace dan haka sai duk wani tunani na ƙaryar da zan yi kare kaina, duk sai na ga cewa ba za ta yi amfani ba. Don haka kawai in je in gaya masa gaskiya, domin ko da na yi masa ƙarya, wato na san Allah sai ya bankaɗe ni ya gaya masa gaskiya abin da ya faru. Ce da haka da ya zo sai na fuskanto shi, yana hango ni sai ya murmushi, amma a cikin murmushin akwai alama cewa yana ɗan jin wato wani abu game da ni. Sai na zo na zauna kusa gare shi, sai ya ce min, me yasa baka je yaƙi ba bayan ku an gaya min haka sai abin hawa? Sai na ce haka ne ya Rasulallah, da na zauna a wajen wani mutum ma'abota duniya, da na ga cewa zan iya fita daga cikin fushinsa ta hanyar ba da uzuri ko da na ƙarya ne, saboda an ba ni iya jayayya. Yace sai dai na san cewa ko na gaya maka abin da yake ƙarya wanda kai zaka gamsu da ni, to Allah ta'ala kuma zai bankaɗe ni yadda kuma daga baya zaka zo kai fushi da ni. Don haka ina tabbatar maka cewa ba ni da wani uzuri da ya sa ban je yaƙin nan ba. Sannan kuma ma ban taɓa samun ƙarfi da arziki da wadata da lafiyar jiki kamar wannan lokacin ba. Haka kawai kuma sai na zama na a gida Ko manzo Allah ya fita yaƙi. To ka ji abin da ya faru, da haka ai mun hukunci irin na wanda ya faɗi gaskiya. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, to amma kai wannan ka faɗi gaskiya, ragowar duk sun zo sun yi ƙarya, ka koma gefe tukunna har sai Allah ya saukar da hukunci a kanka. Haka ya zauna kwana 50 ba a masa magana. Lokaci yayi, Annabi alaihi salatu wasalam, Jibril ya sauko da aya cewa Allah ya yafe musu. Sai ya zo ya samu Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa, hakika na san Allah ya tseratar da ni ne saboda na yi gaskiya, kuma yana daga cikin alamar tuba na ba zan ƙara yin ƙarya ba har ƙarshen rayuwata. Yace ko ban san wani mutum da Allah ya jarabta da irin wannan ba iri na a musulunci a iya sani na. Yace ban taɓa ko da gangan ban taɓa faɗan wata magana da na san ba gaskiya ba ce, kuma ina fata Allah ya tsare ni har ƙarshen rayuwata in zama akan haka. Yana daga cikin abin da ke taimakawa mutum ya samu wato ainihin zama akan gaskiya kuma ya nisanci ƙarya shine zama cikin masu gaskiyar. Domin daga cikin alamar gaskiya ana son harshe mai gaskiya, niyya ta gaskiya, harama ta gaskiya, komai kai aikin ka ya zama gaskiya, duk al'amarin da za ka yi ka gudanar da shi wato akan gaskiya. Da haka ne Allah ta'ala zai albarkaci rayuwar mutum, ya sa masa albarka, ya tsare shi, ya kiyaye shi daga dukkan abin ki. Daga cikin alamomi da suke tabbatar da haka shine abin da ya faru a wannan wato kissa da Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa game da wannan sahabi Ka'ab bin Malik. Kun ga ya samu jarrabawa sai da ya kwana 50 aka ce matarsa ma kada ya je inda take, kuma kowa yawa sallama kai ya amsa, har sai an ji wani irin hukunci Allah ta'ala zai yanke a kansa. Kuma ya haƙuri da haka har wannan jarabawa ta zo ta wuce, aka dawo kuma cikin daraja, cikin ƙima, cikin mutunci. Haka daga cikin abin da ke rusa mutum tsarinsa a gaskiyance shine alkadhibul khafi, wato ƙarya ɓoyayya. Ƙarya ɓoyayya shine riya, mutum ya dinga bayyana abin da ba haka yake ba. Sannan kuma akwai aliftida, ƙirƙiran bid'a da zama a kanta. Akwai kasratul kalam, yawan surutu da yawan sakin baki yakan sa mutum ya kasa control ɗin maganganun da yake faɗa. Akwai mudahanatun nafs, wa hiya al-istirsalu ma'a nafsi ahwa'iha wa shahawatiha. Mutum ya biye wa zuciyarsa, ya biye wa san ransa, komai ya zo a bakinsa ya faɗa. To a haka ne zai dinga samun tuɓa-tuɓai da kuma kurakurai da maganganun da ba su dace ba. Sannan kuma akwai at-tanaqudu bainal qawli wal amal, a dinga samun warwarar juna da cin karo tsakanin aikin mutum da maganganunsa. Kana faɗar wani abu daban, kana aikata wani abu daban. Yasa ta 'yan kasuwa da Annabi alaihi salatu wasalam ya musu nasiha, ya faɗi ƙa'idar da in aka riƙe ta a kasuwanci har abada ba za a taɓe ba a cin kasuwancin ko ba za a yi asara ba. Yace albayyani bil khiyar ma lam yatafarraqa. Mai siye da mai siyarwa kowa yana da zaɓin ya ce ya fasa. Kai ka ce ka fasa siyarwa, ko shi ya ce ya fasa siye, amma mutuƙa ba a rubuta rasit an yanke shawara ba. In aka siya ba sharaɗi, kana iya siyan abu da sharaɗi, ka ce to kai na siya abin nan amma da sharaɗi sai bayan kwana 3, in ba a ga na dawo bayan kwana 3 ba to ciniki ya cika, a rubuta haka, saboda zan je in shawara, ko zan je in gwada, ko zan je in duba. Sai na tambayi wani in ya ce ba a daki hanci na ba, ko na tambayi wani ya ce irin kalarsa ne, ko kuma na bincika an ce min cinikin da muka yayi. In ka yarda da wannan sharaɗin sai a rubuta a haka, in baka yarda ba sai a rubuta abin da kuka yarjejeniya a kai. Haka kai ma kana iya siyawa na fasa, bayan an siya ka ce na fasa, kai ga ainihin wato kuɗinka ba ni kayana. Amma duk wannan in ba a riga an yanke cinikin an rubuta sharaɗin cewa bayan an yi ciniki an ba kowa dama ya nazarin abin da ya siya ko ya nazarin abin da ya siyar, domin wani yakan siyar sai ya nadama, wani yakan yi siya sai ya nadama. Da haka Annabi alaihi salatu wassalam ya ce duk wanda ya nemi a fasa ciniki daga cikin mutum biyu, to wanda iya da aka fasa din dan kyautata maslahar dan uwansa, Allah zai kankare masa zunubinsa ranar alkiyama. Mutum ne dama yana cikin matsala, shikenan dan mashin ɗinsa kenan, matarsa ta haihu, ana neman kuɗi, sai zai ce da Allah wani sai mashin ɗina.
Ka siyi mashin ɗin kenan kawai, sai na ce masa, a na ji an ce matarka ta haihu baka da hali, sai masa transfer ɗin kuɗin da zai isa. Kaga dama ba sai da mashin ɗin yake son yi ba, sai da ya ce maka da Allah dama na siyan maka da mashin ɗina ne saboda larura, yanzu na samu abin da ya warware min larurar, ga kuɗinka, ka dawo min da mashin ɗina. Kaka ce ba a riga an gama ciniki ba, a riga an gama ciniki, ya za ka yi min haka kuma? To wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya nadama, mai siye ko mai siyarwa, ya nemi a fasa, wanda ya fasa daga ciki, to wannan Allah zai kankare masa zunubin sa ranar alkiyama, domin kamar ka taimake shi ne shi da ya fasa, ko an taimake ka kai da ka fasa siye, ko kuma an taimake shi da ya fasa siyarwa. Amma idan abin bai riga ya canza kama ko ya tashi ko ya faɗi ba, da akwai wanda yana siyan abu 10,000, sai ya buga waya sai an ce ya faɗi ya dawo 5,000, sai da ya ce maka ya fasa. To wannan ba abin da ya shafe ka, dan da 20 ya koma ba zai neme ka ba. Yawwa, to haka nan kai kuma ka siyan masa 10, kana buga waya kace nawa ne kayan nan, aka ce ai ya koma 20. Ce a dan na riga na siyan 10, kai zo zo na fasa. To yadda ba zai fasa ba in ya faɗi, kai ma ba za ka fasa ba in ya tashi. Domin ciniki gulmun ne wa gurmun, ciniki asara ne da riba. Za ka iya siyowa ka mai da kuɗinka, za ka iya siyowa ka ci riba, za ka iya siyowa ka faɗi. Duka waɗannan abubuwa uku suna faruwa. Malam ya tafarraka, sai ce fa in sadaka wa bayyana burika lahu ma fi bai'ihima. Idan suka yi gaskiya, suka faɗi gaskiya, ka siyo abu, kasuwanci ba dole sai ka faɗi abin da ka siyo ba kafin ka siyar. Amma in mutum ya matsa maka ko kai ka matsa wa kanka sai ka faɗa, to faɗi gaskiya. Kada ka siyo 10 ka ce wallahi tallahi 20 na siyo, in ma na siyan maka 20 ɗin wallahi faɗuwa akai, kuma ƙarya kake yi, 10 ka siyo ka ma ci riba 10 akai. Wannan ƙaryar da kai ta za ta lalata ma kasuwanci. Ka ce malam kai wa ka siya, ka siya kawai, ko ma nawa na siyo me naka, in kana so ka siya. Ko kuma ka ce masa kai tsaya in gaya ma gaskiya, abin nan 10 na siyo amma sai 50 zan siyar. Ce ka fa ninka sau huɗu. Ya ce to me matsala, haramun ne in ninka sau 100 ma? Ba laifi ba ne in kana so ka siya haka. Ka gaya masa gaskiyar abin da zaka siyo, ka gaya masa gaskiya abin da zaka siya, wannan baka da matsala. Amma ka rantse wallahi tallahi kaza na siyo kuma ƙarya kake, ko wallahi tallahi an taya kaza ban siyar ba kuma ƙarya kake, ko wallahi tallahi ba zan siyar kaza ba kuma ka siyar. Kar ka sa rantsuwa a kasuwancinka. Mai siya isiya, an san kasuwa ana mai da kuɗi, kasuwa ana faɗuwa, kasuwa ana samun riba, sannan farashi yana tashi, farashi yana sakkowa. Da ko nan ja ce wai idan ka siyo tsohuwar oda sai kaya ya tashi, wai ba za ka siyar da tsohuwar odar ka akan sabon farashi ba, wai sai ka bari sai wannan tsohon ya ƙare ka siyo sabo, sannan sai ka ɗaga farashi sa injuwa. In abu ya tashi, kai ma ka tashi naka ka sai da shi yadda ake siyarwa. In ya faɗo, ka faɗo da shi ka sai da shi yadda ake siyarwa. Da faɗin kasuwa da tashin ta ba a hannunka yake ba. Domin idan kana da kayan 10,000 a hannunka, ka siyo shi a tsohon farashi 10,000, amma a kasuwa ya koma 20. To in ka sayar da shi a 10 nan, to jarinka ya koma rabi. In ka tashi siyowa, in kana siyo 10, in sai dai ka siyo 5, da kasuwancinka ya kare. Haka kuma kasuwancinka zai iya karewa. Ka siyo abu 10 10, sai kasuwa ta karye ya koma biyar biyar, ya za ka yi? In kana son zaman lafiya, siyan biyar biyar, asara ta zo sai ka karɓe ta, in riba ta zo ka karɓe ta, in faɗuwa ta zo ka karɓe ta, in mai da kuɗi ya zo ka karɓe shi. Shine algunmu ma algunmu, asara da riba, riba da asara ba a raba su. Haka nan mutum ya tambaye ka kayan nan original ne, ka ce eh, kuma original din ne, amma wannan ba original ba ne, wannan original ne, wannan mai kyau ne, wannan sabo ne, wannan tsoho ne, wannan an taɓa buɗe shi. Mun taɓa zuwa za mu sai waya a Saudiya wajen wani mai sai da waya, muka ga wata mai kyau, muka ce wannan fa? Yace gaskiya wannan an taɓa buɗe ta an mata gyara. In kuna so ku siya hakan, an samu matsala ka ku dawo. An taɓa buɗe ta aka yi mata gyara. Wannan shine magana ta gaskiya. Wannan fa ya ce wannan kuma original ce, wannan kuma yar China ce. Ya ku zaɓi wacce kuke so. Ciniki kenan na gaskiya. Ba za ka cakuɗa mai kyau da mara kyau ba, ba za ka siyar da mai kyau a matsayin mara kyau ba, ba za ka siyar da mara kyau a matsayin mai kyau ba. Ka yi bayani. Ba a hana a sayar da abu mara kyau ba, amma ka a tsaye da shi a matsayin mai kyau.
A ware mai kyau farashinsa daban, a ware mara kyau farashinsa daban. Sai kaga kasuwanci duk saurin da kake ba za ka wuce arzikin da Allah ya maka ba. Sai kaga riba tana zuwa, asara tana zuwa, kuma kowanne ya zo ka karɓa a cikin kasuwanci ba matsala. Dan da a ce riba ce asara ce tafi yawa, da zan kula kasuwa. Amma asara takan zo dan wani lokaci kaɗan kaɗan, ɗan tattaɓa 'yan kasuwan su ma ɗan samu ɗan wahalar ciniki, ba dan komai ba dan Allah ya gwada imani. Wataran kuma sai kaga abun yana ta tafiya daidai, mutum ya yi shiru kawai, ana ta cin kaji da zabi da agwagi, ana ta canza tufafi, ana canza gida, ana aure, abubuwa suna tafiya. Amma da an ɗan taɓa yi sau biyu sai ce kai, kasuwan nan ta tsaya, abin ba a cewa kuma abin ya lalace, abin ya cakuɗe, abin ya caɓe, abin ya rikice. In kuma ya gyaru, ya saisaitu, ya ingantu, ya yi kyau, sai ka ji shiru. Wannan Allah ba ya son haka. Ya fi son harshen ka ya zama mai gaskiya, yadda ka ce ka kawo ƙaran baka samu ba, to kuma an samu kai ta godiya, jama'a su ji. To Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu dacewa, Allah ya kyautata halayenmu, ya kyautata ɗabi'unmu, ya sa mu ƙarƙashin waɗanda suka yi aiki da wannan aya da Allah ta'ala ya umarci masu imani su ji tsoron Allah, tsoron Allah, yi na yi bari na bari. Sannan ya ce su kasance tare da masu gaskiya, aƙidarsu da ibadarsu da mu'amalarsu da halayensu da kasuwancinsu da zamantakewarsu da shige da ficensu. Allah ya mana albarka, yawa matanmu albarka da 'ya'yanmu, yawa gidajenmu albarka, kasuwancinmu da sana'o'inmu Allah ya sa mana albarka a ciki. Ƙasarmu Allah ya zauna mana ita lafiya. Fitintunu da suke ta tasowa ko ta ina Allah ya kwantar mana da su. Allah muna roƙonsa ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Allah ya kawo mana da fitintunu na zahiri da na baɗini. Allah ya shiga lamarinmu. Allah kada ya ba mu da kanmu ko da kiftawa ido ne. Allah ya yi mana damuwa, Allah ya yi mana ciwuka da baƙin ciki. Allah ta'ala ya maye mana da farin ciki da zaman lafiya da alkhairi da albarka. Allah ya tsare mana imanin mu, ya tsare mana mutuncin mu, ya tsare mana addinin mu. Allah ya ƙara mana sansa da san manzansa da girmama shi da biyayya a gare shi. Allah ya ba mu kyakkyawar rayuwa, ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa qumu li salati.